Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya. Kashi na 14. Aljihunsa ya lalaba ya ciro wallet ɗinsa, duka daga 2,000 ne a ciki, sai ya dago yana kallon mai shayin kafin ya ce, "Ti za ka haɗa mu." Salim shayi ya ce, "An gama yallaɓai. Sukari da yawa? Madara ko Milo?" Sadiq ya ce, "Madara." Suga ɗin ba da yawa ba. Ya juya kawai ya wuce wajen tukunyar shayinsa. Su kuma sauran suna ta labarinsu. Cikin hirar nasu ne ya ji wasu duk sun yi karatu, amma babu aikin yi sai buga-buga. Mai shayin na haɗa masa ti, ya ɗaga murya yana faɗin, "Yallaɓai, a haɗo da biredi?" Sadiq bai san ma da shi ake magana ba, sai da na kusa da shi ya taɓa shi, ya amsa da kaɗan ba da yawa ba. Cikin lokaci ya haɗo masa ti ɗinsa mai kauri ya kawo masa. Ruwan ya yi zafin da ya sa ya ji daɗinsa, ya gasa masa ciki. Shi kansa da ya kalli kansa a teburin mai shayi, sai da ya murmusa. Sadiq mai abin mamaki. Suna da kayan ti a gida, amma sai ji kamar ya fi samun jin daɗi da sukuni shan shayin a cikin mutane. Dama haka ake ji? Abin mamaki ya sha da yawa, kaɗan ya rage, saboda yana sha ne yana jin hirar matasan da ke wajen. A nan kuma yake ji ashe Sale mai shayi digiri gare sa, a biyu ke yi karatu bai samu aiki bai fara sana'ar shayi. Yana rufa ma kansa asiri da iyayensa. Tambayar kuɗin sa yi, aka gaya masa 600, sai ya bashi 1,000 ce ya riƙe canjin. Sale na ta godiya. Bai san ya ɗauki lokaci ba sai da ya duba agogon wayarsa ya ga 11 saura na dare. Dole ta saka shi ya miƙe yawan matasan sallama ya wuce. Tun da ya zo garin Zaria bai taɓa wuce 9 a waje ba, ba shi da ɗabi'ar yawo, hatta tayar da ke da rawar kai baya yawo, tunda ban san kowa a garin ba. Ban san lokacin da bacci ya kwashe ni ba. Can cikin bacci na ji nishi da wani irin ƙaƙari. Na miƙe a firgice, jin sautin daga wajen da Amma ke kwance yake fitowa. Da sauri na miƙe ina faɗin, "Amma, Amma." Nake faɗa ina yin kanta da sauri. Na ɗago ta, amma ina, Amma ba ta hayyacinta. Numfashinta na fita da sauri da sauri. Jikinta ya ɗauki zafi sai makirkita take yi, kamar wacce aka juna mai shokin. Buɗe murya ne ina kiran sunan Amma. Ina, Amma ba ta jina. Kamar ta yi nesa da duniyar mu gaba ɗaya. Jikinta ya saki gaba ɗaya. Ga zufa na uban keto mata ko ina. Zufan da na gani da kuma nauyin da ta saka min ya saka na tsorata, tunda na sha jin an ce in mutum ya mutu yana yin nauyi. Sannan yana jiƙewa da zufa yayin ɗaukar rai, sai na gigice. Na fara girgiza Amma ina kiran sunanta cikin kuka da wani irin tsoro. Ta ina zan iya ɗaukar rasa Amma a wannan lokacin? Faɗi nake yi, "Amma dan Allah kada ki mutu ki banni. Kada ki tafi ki banni cikin wannan rayuwar ne kaɗai, ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba." Nake faɗa ina kuka. Amma sai na ga kamar Amma ba ta numfashi. Ji ne zuciyata ta tsinke. Da gudu na sake ta na fice ina haƙi nima, kamar numfashi na zai ɗauke. Ɗakin maman boy na tafi ina bugawa cikin kuka nake faɗin, "Ku taimaka min Amma, Amma kada ta mutu." Duka ɗakunan gidan nan ba inda ban buga ba, na tabbata in wasu ba su ji ba wasu sun ji, kuma lokacin dare bai raba ba. Duk da ban kalli lokaci ba, amma ba wanda ya fito ballantana ya taimaka min. Ganin haka yasa na kwashi gudu na koma ɗaki, na ƙara tarerewa Amma jikina, na ƙara kunne na saitin zuciyarta. Na ji ɗif kamar ba ta numfashi, sai na ji kamar wani abu ya sare daga bayana. Tashi ne ina haki kafata ba takalmi. Zanin Amma na raruma na yafa, na fice daga ɗakin da gidan ma gaba ɗaya domin neman agajin mutane. Kamar an yi ruwa an ɗauke ban ga kowa a waje ba, shi ya saka na ɗauki hanya ina tafiya gudu-gudu. Tunanina da tafi kemis ɗin gaban gidanmu na nemo taimako. Bana ko ganin gabana. Jefa ƙafafuwa na kawai nake yi ina jin kamar zuciyata za ta fashe. Sai jini na bangaji mutum da ƙarfi da ya saka yi baya. Ni ma ne baya ina rawar jiki. Sadiq da ya ji ya sha bangaza ya ja da baya cikin mamaki. Gabansa bai faɗi ba sai dai ya yi ƙoƙarin kiran sunan Allah. Ni ko yanayin da nake ciki ya saka ban ko tsaya ba su haƙuri ba. Na kama hanya zan wuce. Da fitilar sai sa ya haske fuskata daga sama har ƙasa yake bi na da kallo. Ganin ƙafafuwa na babu takalmi. Da kuma yanayin da nake ciki yasa da sauri ce, "Ke baiwa Allah." Jinya kira ne ya saka na juyo ina kallon sa da idanuwa na da suka kumbura. Cikin wata irin murya na ji ya ce, "Lafiya yake tafiya ba takalmi?" Har zan wuce sai na tuna Amma, kawai sai na dawo gaban sa na duka ina faɗin, "Amma, Amma ce, dan girman Allah bawan Allah ka taimaka min, Amma ce ga ta can, kamar ta mutu ba ta numfashi." Na faɗa cikin gunjin kukan da ya saka na duka, na dafa kafafuwansa ina ci gaba da faɗin, "Bawan Allah ka taimaka min dan daraja Allah, dan daraja da ƙaunar da kake yi ma iyayenka, ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka, ka taimaki mahaifiyata kada ta mutu." Sadiq ja baya da sauri cikin ina ce, "Kin ga yi shiru, yanzu ina mahaifiyar taki take?" Ina jin haka ne miƙe jikina na rawa nace, Tana gida." Sai kawai ya ce mu je na gani.
Jin haka ya saka ni gaba da sauri ina tafiya ina harɗewa, shi kuma ya bi bayana. A cikin zuciyarsa lokacin da nake tafiyan nan ya tsorata. Wata zuciya ta ce, to in aljana ce fa Sadiq. Tun haka ya sa ya rage tafiya har sai da ni masa nisa. Sannan na jiyo ina kallon sa. Bana ganin fuskarsa, akwai duhu. Daga nesa ya ce, ina ne gidan? Da hannun nuna masa gidanmu ina faɗin, ga gidan can. Jim Sadiq ya kafin ya kaɗa kai ya ce, mu je. A ransa ya ce, Allah ka gani ta na tausayi da taimako ne. Kada ka bari yarinyar nan ta cutar da ni in tana da niyyar haka. Yadda da Allah da kuma addu'a ya saka ya bi bayan Hasiya har cikin gida. Saboda dare da kuma yanayin da Sadiq yake ciki, yasa bai iya gane gidan da yake zuwa siyan dan wake ba ne. Bai ji hankalinsa ya nutsu ba, sai da Hasiya ta yi masa jagora har cikin ɗaki. Ya ga Amma kwance kamar ta mutu. Cikin kuka na nuna masa Amma ina faɗin, ka duba ta, ta mutu ko? Da sauri isa gaban ta ya riƙe hannunta na wani lokaci. Kafin ya ɗago yana kallo na. Cikin kuka na ce, ta mutu ko? Da sauri ya ce, a'a, tana numfashi. Sai dai muna buƙatar kai ta asibiti da gaggawa. Kawai sai na sulale ina wani irin kuka. Bai saurare ni bai fice daga ɗakin. Da sauri ni kuma na ɗora hannuna a saman kaina ina faɗin, wayyo Allah na, na shiga uku ni Hasiya, na lalace. Na ɗauka ya tafi ne, shi yasa kawai na koma na zauna ina rabza kuka. Babu wanda zai taimake ni a wannan halin da muka samu kanmu a ciki. Sai dai me, sai gashi mutumin nan ya dawo da sauri yana faɗin, kama mu ita ga adaidaita can na samu mu kai ta asibiti. Ina jin haka ne miƙe jikina na rawa na taya ya ɗaga Umma. Sai fahimci ni ma sai a hankali, tunda jiri ya kwashi ni na kusa faɗuwa. Sai da ya riƙe min hannu da hannunsa guda ɗaya cikin tausayawa ya ce, kina lafiya? Kai na gida masa ina share hawaye. Ganin ba zan iya ba ya saka ya bani wayarsa yana faɗin, riƙe min ki gani. Da sauri na karɓa, sai gani ne ya cicciɓa Amma da dukkan ƙarfinsa yana faɗin, ki biyo ni a baya ki daga haska min hanya. Da sauri ko na bayan shi. Wai sai da muka fita ne sai ga mutanen gidanmu suna buɗe ƙofa suna fitowa. Ganin an ɗauko Amma kamar bare ya sa su Mamu Salihu suke faɗin, wayyo, jikin Amma ne ya tashi? Ko kallonsa ban tsaya yi ba, dama shi tuni yayi gaba. Da muka fita mai adaidaita ne taimaka muka saka ta adaidaitan, shi gaba ya shiga, ni kuma na shiga bayan na riƙe Amma. Mun fara tafiya mai adaidaitan ya ce, wani asibiti za mu je, yallaɓai? Juyawa yana faɗin, wani asibiti kuke zuwa? Cikin kuka na ce, kowanne muna zuwa. Tsayawa ya kawai yana kallo na ina kuka. Ba haske a cikin adaidaitan shi ya saka baya ganin fuskata. Cikin nutsuwa ya mai da hankalinsa wajen mai adaidaitan, lokaci ɗaya yana faɗin, asibitin da ya fi kusa ka kai mu can. Kukan ne baya so, yana da raunin zuciya ɓangaren tausayi. Wani asibitin kuɗi da ke samar ya kai mu. Muna zuwa ya fita ya kira nurses, suka zo da abin ɗaukan marasa lafiya, suka ɗauki Amma suka yi cike da ita. Mu kuma muna waje muna jira. Yanda bai zauna ba ni ma ina tsaye ina tsiyayen hawaye. Kaina na rufe shi da zani na lulluɓe jikina. Baya ganin fuskata. Tunda muka kawo Amma aka shiga emergency da ita, ba su fito ba sai ɗaya da wani abu na dare. Shi mata agogon asibitin na fahimci haka. Mutumin suka yi mu bayani, sannan shi na ga yana tashi ya fita. Ashe fita ya siyo magunguna da allurai a wani kwali. Suka amsa suka shiga ciki. Ni kuwa ina tsaye jiri nake gani amma na kasa zama. Sai da na ji ina barazanar zubewa ya saka na samu kujera na zauna. Ina ƙara fashewa da kuka. Ban san ya zo kusa da ni ba, sai da na ji tattausan muryarsa yana faɗin, ki yi haƙuri ki daina wannan kuka. Mahaifiyarki na nan da ranta, bata mutu ba. Da sauri na ɗago fuskata muka haɗa ido huɗu da shi. Akwai haske a asibitin tunda akwai wuta da farin kwai. Tar fuskata ta haska, shi ma haka tashi. Kallo na yake yana ganin farina da haske na kamar wata zabiya. Ashe ma yarinya ce bai ɗauka haka ba. Ni kuma ba ma shi nake kallo ba. Tunanina da ya ce Amma na da ranta bata mutu ba. Cikin dishewar murya na ce, Amma bata mutu ba? Kai ya gida min kafin ya ce insha Allah. Da sauri na ce, to tana ina? Kai tsaye ya ce, tana ciki, sun ce jininta ne yayi ƙasa. Sai low sugar. Amma sun samu nasarar ceto numfashinta. Sai kawai na rungume hannuna a ƙirjina ina faɗin alhamdulillah. Hawaye na ɗiga a bisa zanin jikina. A jikina na jigirar har sai da na tsorata. Sai daga baya na fahimci waya ce. Na daga zani na na ɗauko wayar bawan Allah nan ne, na miƙa masa. Lokacin shi kuma yana kallon gefe na, yana tsaye ya saka hannayensa duka a cikin aljihun wandonsa. Cikin wani yanayi na ce, bawan Allah. Kai tsaye jiyo, sai na miƙa masa waya ina faɗin, ga wayarka ana kira. Bai karɓa ba sai ya ce, sunana Abubakar Sadiq, ba bawan Allah ba. Da sauri na kalle sa jin sunan da ya ambata, suna mai daraja a wajena. Shi kuma bai ƙara kallo na ba sai kawai ya juya, ya ɗan yi nesa da ni ya amsa wayarsa. Tahir ke kiransa, yana ɗagawa ya ji muryar Tahir cikin firgici yana faɗin, Sadiq, kana ina ne? Har ɗaya saura na dare baka dawo ba? Wallahi na ta ka dawo gida. Bacci ne ya kwashe ni sai farkawa ne na ga baka dawo ba. Sadiq ya shafa kansa da hannunsa guda ɗaya kafin ya ce, eh, ban dawo ba. Cikin tashin hankali a muryar Tahir ya ce, Sadiq, baka dawo ba? To kana ina ne?
Kamar ba zai yi magana ba sai kuma dai ya ce, "Ina asibiti ne." A firgici Tahir ya ce, "Asibiti? Inna lillahi, me ya faru da kai?" Tahir ya faɗa gabansa na faɗuwa. Saboda matuƙar razana ya razana da rashin dawowar Sadiq, abin da bai taɓa faruwa ba ne. Firgicinsa kada wani abu ne ya samu Sadiq ɗin ya shiga uku. Sadiq ya ce, "Eh, ina asibiti ne nan cikin Samaru." Tahir ya ce, "Baka da lafiya ne?" Sai dai juya ya kalle ta tana zaune ta haɗe kai da gwiwa. Daga ganinta tana son mahaifin nan ta shi ya saka take cikin damuwa da kuka. Kafin ya ajiyar ya ce ma Tahir, "Ba ni ne ba da lafiya ba, Tahir." Tahir cikin ƙosawa ya ce, "Kana son kashin da zulmi ne, Sadiq? Waye ba shi da lafiya?" Sadiq ya ce, "Taimako ne, Tahir, wata baiwa Allah ce." Tahir ya jinjina kai kafin ya ce, "Za ka dawo ne?" Shiru Sadiq ya ƙara kallon ta ita kaɗai ce, bai kamata kuma ya tafiya ba ta ita kaɗai ba. Ga ta ƙaramar yarinya babu mataimaki a kusa da ita. Kai tsaye ce, "Anya, bana tunanin haka." Tahir ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Wani asibitin ne? Sai na zo na same ka." Sadiq ya ce, "Ka yi zaman ka, Tahir, lafiya ta kalau fa." Tsaki Tahir ya ja kafin ya ce, "Da Allah ka turo min sunan asibitin, ga nan zuwa." Daga haka ya kashe wayarsa. Sadiq ya sauke wayar daga kunnensa, shi kanshi ba zai iya faɗa sunan asibitin ba. Sai dai fita daga harabar asibitin ya ga sunan asibitin, sannan ya rubuta mata Tahir ya tura masa. Dawowa ya cikin asibitin ya iske ta ta yi bacci. Ta ɗago kanta kan mazaunin kujerun da ke wajen domin zaman masu jinya. Daga gani a wahala take, numfashin ma nata a wahala yake fita. Kawai kansa yana kallon gefe. Bayan ya zura duka abubuwansa a aljihun wandonsa, yana nazarin wasu abubuwa. Kuɗaɗen hannunsa gaba ɗaya sun ƙare. Allah ya sa ma yana yawo da ATM ɗinsa, da bai san yadda zai yi ba. Kuɗin bankinsa sun yi ƙasa, akwai buƙatar ya kira Abba ya sake turo masa kuɗaɗe. Jiya ba su yi magana ba, shekaran jiya ne ya kira sa da kansa saboda matsalar inna ne. Tsohuwan da matsala ce mai zaman kanta a gidan Abba. Wai Sultana baban da ke son ta je Shinkafa ta yi hutu, tunda ta gama JSS 3 za su shiga SS1 ita da Siyama. Umma ta shirya mata tafiya, Abba kuma daman bi da matsala. Amma inna na ji ta fara tsine ma mahaifin Sultana. Tana kawo labaran da bata san tushen su ba, ballantana makamarsu ba. Akan Sultana ba za ta je wajen mahaifinta ba. Banda ina da shegen kafiya da rikicin tsufa, ina za ki raba ya da mahaifinta? Duk da Sultana yarinya ce, ta san mahaifinta kuma tana son shi tare da sauran 'yan uwanta. Umma ta kira sa ta faɗa masa wai Abba ya ce ta Sultana ta zauna tunda inna na ba ta so ta je. Shi kuma sai ya kira wai inna na ba ta shiga, sai ya ce ma Umma ta kai ma inna wayar, zai mata magana. Umma ta ce ya rufa mata asiri kada inna ta ce ita ta kai karar ta wajen magajin gida. Dalilin haka ya saka ya kira Abba, ya ce in ya shiga wajen inna ne ya kira sa zai yi magana da ita. Inna dole ta yi shiru da bakinta tunda ya ce mata Sultana za ta tafi Shinkafa ta gababanta da 'yan uwanta. Dole inna ta amsa. Amma kuma jiya sun yi magana da Umma, tana faɗa masa inna ma ta shirya kayanta, ta ce kafa ta kafa Sultana. Kada shi ta cuta mata ya ganta mareniya. Shi ko ƙara bi ta kanta bai yi ba, inna ni kes ce mai zaman kanta a wannan gidan. In ka toshe nan sai ka ji ta ƙara ɓallewa ta ƙofar. Ya san zuwa za ta yi ta rashin mutunci, sannan ta hana yarinya sakewa a gidan ubanta tare da 'yan uwanta. Gashi ya lura mahaifin Sultana tsoron inna ne yake ji. In ta zaunar da shi tana ta zage-zage har Allah ya isa ta sha masa, amma iyakarsa ya bata haƙuri. Amma tsohuwar nan hayyo bata sadu da ba. Ila sai ranar da ciwon ajali ya kama ta. Amma kina tafiya da ƙirga makanta kice sai kin je? Haushi ma ya ji ce ma Umma ta bata ta je din, ta ci abin da za ta ci a can din. Fitowar da shi ya katse masa tunanin da ya lula, tana gaya masa jikin Amma da sauƙi. Nan da zuwa anjima za su kawo ta ɗakin da za ta huta. Ni kan mafarki ne na ga Sa'ad da Fati sun zo asibiti suna ta kuka, sai na farka a firgice ina kiran sunan Amma. Sai na hange shi yana magana da ma'aikaciyar jinya. Daidai lokacin da na miƙe bayan ya amsa, na duka ina wash, ita kuma nurse ɗin ta tafi. Da kyar na ƙarasa gabansa ina ɗingishi, kallonsa nake yi da kumburarrun idanuwa na. Tun kafin ne magana da sauri ya ce, "Tana samun sauƙi. Sun ce zuwa anjima za su ɗauko ta zuwa ɗakin da za ta huta." Sai dai shiga ƙarfa ajiyar zuciyarta na sauke kafin hawaye suka gangaro min. Ban damu da sharewa ba. Na kalle sa, ba ni yake kallo ba, na fahimci ba shi da ɗabi'ar yawan kallo. Cikin shakakkiyar muryata na ce, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan magabata." A hankali ya amsa da amin, kafin kai tsaye kalle ni yana faɗin, "Ki je ki zauna, na ga kina ɗingishi." Da kaina na amsa masa kafin na juya ina tafiya sannu. Ƙafata ba takalmi, sai lokacin ya lura da haka. Da wani irin kallo ya bi ni, kallon da ko Sultana da ta taso a cikin gidansa a gabansa bai taɓa mata irin shi ba. Kallon daga sama har ƙasa, taɓi jam, ya daɗe na mamakin sirantakar Sultana. Sai yau da ya ga wannan yarinya ya san Sultana giwa ce. Kafafun da ya kalla ƙanana sirara kamar na yara ƙanana. Ta yaya mutum zai riƙa yawo ba takalmi kuma tana mace, mace ma a cikin asibiti?
Kafar sai kalla ya ga takalminsa mai hanci ne. Sannan in ma ya bata ba za ta iya sakawa ba. Ina da babbar kafa da tsawo da tudu, lamba 40 ne yake sakawa. In ta saka takalminsa saboda siranta, ba za ta iya ɗaga kafarta ba ma. Har ta je ta zauna yana kallon ta da gefen ido, yana kiyastawa a tunaninsa ba za ta wuce sa'a sultana ba. Yarinya karama a bata da mara lafiya haka? Ina babansa da sauran ƴan uwanta? Shi kaɗai ke ta wannan tunanin a ran shi. Yana kallon ta tana share hawaye, daga gaban ta ya matsa saboda baya son kuka, barin ma na mace. Raunana masa zuciya yake yi saboda shi mai tausayi ne. Kujerun da ke gefe can da shigowa babban falon asibitin kusa da masu ba da kati ya samu kujera ya zauna. Yana jin sanyi-sanyi ya sa ya saka hannayensa cikin aljihun jaket ɗin da ke jikinsa. Ita yake kallo ya ga ta ƙara dunkulewa a cikin zanin da ta yi mayafi da shi. Ta ɗauki ƙafarta ta ɗora saman kujera, ta dunkule jikinta waje ɗaya. Daga alamu ita ma tana jin sanyin da yake ji. Muryar ta yi da yana tambayar masu ba da kati, sai ya saka baki ya kira sunan shi. Ya juyo yana kallon sa. Kafin yi magana da su, ila yana faɗa musu ga wanda yake nema can. Wajen sa ya zo yana faɗin, "Ka ji ni shiru ko? Ka san dare ne na jima ban samu abin hawa ba." Sadiq ya matsa masa gefen sa ya zauna, yana faɗin, "Ai sai da nace kai zaman ka ba sai ka zo ba." Tahir ya kalle sa lokaci ɗaya yana ƙara bin asibitin da kallo. A ɓangaren Hasiya da ke dunkule waje ɗaya cikin sigar tambaya ya kalli Tahir kafin ya ce, "Wannan ce mara lafiyan?" Ya faɗa yana nuna Hasiya. Sadiq ya girgiza kai kafin ya ce, "Mahaifiyarta ce." Tahir ya jinjina kai kafin ya ce, "Allah ya sauke." Sadiq ya amsa da amin. Shiru na wani lokacin Tahir ya gaji ya ce, "Yanzu ina mara lafiyan?" Sadiq ya ce tana ciki, sai an jima za su kawo ta ɗakin da za ta huta suka ce. Tahir ya ce, "To ai shikenan ma sai ka tashi mu tafi gida. Tun daga yarta sai ta zauna da ita." Wani kallon baka da hankali Sadiq ya yi mata Tahir kafin ya ce, "Sai mu tafi mu bar ta ita kaɗai a asibitin nan? Baka gani yarinya ce karama?" Tahir ya ce, "To menene? Ba taimakon suka yi ba ka kawo su asibiti ka kuma biya musu komai ba? To me ya rage Sadiq?" Sanin halin Tahir ya saka yi masa banza. Tahir ya ce, "Ba dai tunanin kwana a asibitin nan kake yi ba." Sadiq ya ce, "Shi sa na ce maka kai zaman ka ba sai ka zo ba." Tahir ya buɗe baki ya rufe saboda mamaki, kafin ya sake buɗewa yana faɗin, "Nufin ka a nan za ka kwana Sadiq?" Sadiq ya ce, "Anan za mu kwana dai. In ma ka fita yanzu ba za ka samu abin hawa ba." Takaici ya sa Tahir ya kasa magana. Sadiq ya kalle sa yana danne dariya kafin ya ce, "Allah ya sa a mizani Tahir Yusuf Daura." Tahir ya kalle sa cikin jin haushi, takaici duk ya ishe sa, ya ma kasa magana saboda haushi. Sadiq ne fa. Sanda suna makaranta ya sha kwana da ɗalibai in ba su da lafiya a clinic ɗin makaranta. Yana mamakin wace irin zuciya Allah ya ba masa Sadiq. Zuciyarsa ba irin ta kowa ba ce, yana da zuciyar tausayi, imani da jin ƙai. Zai yi maka wahala da aljihunsa sannan ya taimake ka da ƙarfinsa. Shi kan ba zai iya wannan aikin ba. Bai kuma taɓa fatan ya kwatanta ba, ai aikin Allah suna da yawa. Shiru suka zauna kowa na saka abin da yake masa yawo a ran shi. Tahir ya gaji da latsa wayarsa, bayansa ne har ya kage. Ya sa ya kalli Sadiq kafin ya ce, "To a ina za mu kwana?" Sadiq bai kalle sa bai ce, "A bayana za ka kwanta Tahir." Tahir ya harare su kafin ya ce, "Dole ka ce haka mana. Yanzu nufin ka a nan kan kujerun nan za mu kwana?" Sadiq ya ce, "Sai ka sauka ƙasa, duka zaɓi ne." Tahir ya bule kamar ya kuka. Ya gyara zamansa akan kujerar yadda wuyansa ba zai samu matsala da safe ba. Ya ce, "Wallahi baka kyauta min ba. Ina zaman zama na ka taso na zan kwana a cikin takura. Wannan ko sultana ce za ta haihu ai sai haka." Sadiq na jinsa bai yi magana ba, sai da ya murmusa. Tahir ya riga sa yin bacci sai faman bige-bigen sauro yake yi. Yana tsaki. Shi ko dawan baya iya bacci a asibiti ko ya ci wani abu ko ya sha wani abu. Ya daɗe bai bacci ba sai wajen 3 na dare bacci ya kwashe shi. Sai 5:30 ya farka, shi ma tafiya ya riƙa ji. Ashe nurses suka fara zirga-zirga, shi ya tada Tahir. Wanda ya tashi yana faman soshe-soshe da taɓa wuya, alamun dai kwanciyar bata yi masa daɗi ba. Fuskar nan tashi kamar biredi saboda kumburi. Sadiq ya kalle sa kafin ya ce, "Mu tafi masallaci." Tahir ya miƙe yana faɗin, "Wash, bayana, bayana ya ƙage." Sadiq ya ce, "Dama kai ai ba namiji ba ne." Tahir ya ce, "Dole ka ce haka mana, tunda ka halaka ni da kwanan asibiti. Ni dai ina fatan wannan zuciyar taimakon naka yi sanadiyar shiganka aljanna Sadiq." Sadiq ya ce, "Amin, tare da kai da kake taimaka min wajen kwanan asibiti." Ya faɗa yana dariya. Tahir ya ture shi yana hararsa. Har za su fita sai ya ja ya tsaya, ya juya yana kallon ta. Bacci take sosai, abin mamaki a yadda ta kwanta ko motsawa ba ta yi ba. Tana nan a yanda ta dunkule. Tahir ya juya yana kallon inda yake kallo. Kafin ya samu zarafin magana ya ga kawai ya fara tafiya har zuwa gabanta. Mamaki bai basa ya yi magana ba, ya yi bayan shi yana taɓa wuyansa da ya ji ya sage. Sadiq kujerar ya duka yana ɗan bubbugawa. Ya rasa da wani suna zai kira ta tunda bai san sunanta ba.
Daman bacin nawa a cikin tsoro nake yin shi mai cike da mafarkan amma. Shi ya saka ina ji ana buga gefe na ne zaraf na tashi. Kai na dago cikin firgici, fesi a cikin idanuwansa. Na kalle sa, shi ma ya kalle ni. Miƙewa yi kafin ya ce, "Ki tashi ki yi sallah." Kai na gida masa kafin na sako da siraran kafafuwa na ƙasan tiles ɗin asibitin. Kamar yadda na kabatawa da kallo, haka shi ma ya bi ta da kallo kafin ya ce, "Kar ki yawo haka ba takalmi a cikin asibiti." Cikin sanyi murya na ce, "Ban zo da takalmi ba ne." Na faɗa daidai ina tashi tsaye. Ƙuguna ya amsa da bayana, jikina ya yi tsami, na cije baki ina ƙara daidaita tsayuwata tare da gyara lulluɓin zanin jikina. Ko ɗan kwali babu a kaina. Tarin su mata ko gyara babu, shi ya saka kan nawa ya cika. Ba tare da tunani ko shawara ba, Sadiq ya cire takalmin ƙafa sai ya miƙa min. Yana faɗin, "Za ki iya saka nawa?" Inda na ɗago kumbararrun idanuwa na kalle sa, haka Tayar shi ma ya kalle sa cikin mamaki da al'ajabi. Lalle Sadiq kullum cikin yin abubuwan ban mamaki yake. Ni kuma na kasa magana. Alherin bawan Allah gare ni mai girma, na kalli takalmin har ya cire su ya turo min gabana. Kafin na ce, "Sun yi min yawa." Kai tsaye ce, "Ki saka haka nan. In na fita sai na saya miki ko slippers ne." Dago kaina ne na kalle shi, idanuwa na cike da kwalla na ce, "Na gode sosai, Allah ya ji kan magabata." Bai amsa ba, ni kuma sai na zara kafafuwa na a cikin takalmin. Ina ruwan sauro, ko kudan takalmin bai cika ba. Ina da doguwar kafa sai dai ba kauri ne. Ina kallon kafata sai da dariya ta kama ni, cikin murmushi na ce, "Kafar ta karama ce, ka gani ban ci ko rabi ba." Sarki jinjina kai kafin ya ce, "Na gani." Sai a lokacin da na ƙara ɗagowa na kula da Tahir, ya kafe ni da ido yana kallo na. Cikin mamaki na kalle sa na kuma kalli Sadiq. Ganin inda nake kallo ya saka ya juyo yana faɗin, "Abokina ne Tahir." Sai na jinjina kai cikin sanyi murya na ce, "Ina kwana?" Tahir ya amsa da lafiya lau, yana ƙara kallo na daga sama har ƙasa. Hasken fata ta sai ya fara kashe masa ido, ballantana ga hasken fararen kwai, sai fuskar ta yi wani ɗau da ita. Alhamdulillah, to in zakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 15. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.